A halin yanzu ana ci gaba da ganin yadda Amurka da Iran ke ƙara matsawa juna lamba, yayin da kowane ɓangare ke nuna shirin tunkarar juna a fagen daga. Rahotanni sun nuna cewa Amurka ta ƙara girke kayan yaƙinta a sansanin Diego Garcia, inda ta maida wurin tamkar wani sansanin soji na musamman. Iran kuwa ta fito ƙarara tana barazanar ramuwar gayya muddin Amurka ta kuskura ta kai mata farmaki. Sai dai tarihi ya sha nuna cewa Iran na yin taka tsantsan a irin wannan hali. Tana janye kai kafin lamura ya rikide zuwa yaƙi kai tsaye. Wannan duka yana cikin dabarun yaƙinta. Yanzu dai Amurka ta girke jiragen yaƙinta guda biyu a gaɓar ruwa, USS Carl Vinson da kuma USS Harry S. Truman. Ta kuma tura jiragen F-35 masu gudun tsiya da kuma garkuwar roka irin ta Patriot da jiragen yaƙin B-2 masu ɗaukar makaman nukiliya zuwa yankin. Wannan mataki ya biyo bayan gargaɗin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa Iran kan cewa ko ta amince da sabuwar yarjejeniyar nukiliya ko kuma ta fuskanci mummunan hari. Iran ta mai da martani da barazanar ɗaukar fansa. Rundunar juyin juya hali ta addini ta ƙasar ta ƙara girke makamai, ta kuma sanya ƙananan jiragen ruwa da kuma makaman roka. An kuma girke makamai a wasu tsibirai don jiran ko ta kwana. Iran na da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa da ke adane a ƙarƙashin ƙasa. Haka zalika, ƙasar ta gudanar da atisayen soji na nuna shirin ƙarfin sojinta, inda ta yi iƙirarin cewa Iran na da ikon kai farmaki kan sansanin sojin Amurka da jiragen ruwanta. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙasar Rasha ta ja kunnen Amurka, tana mai cewa duk wani yunƙurin kai hari kan Iran zai saɓa wa dokar ƙasa da ƙasa ta duniya, wanda ba za su lamunta ba. Yayin da duka ɓangarorin biyu ke ƙara tsaurara matsayinsu, akwai fargabar rikici mai girma da ka iya tasowa nan gaba. Duniya na sa ido cikin fargaba, tana fatan samun maslaha, amma a lokaci guda tana shirin ko ta kwana.